Shi exercise abu ne wanda ya kamata a ce ana yi, kuma yana da amfani a jikin mutum. In ka duba a jikin ɗan adam, kusan babu inda za a ce exercise baya taimakawa. Idan ka ɗauki misali shi kanshi farin ciki, shi kanshi exercise yana sa ka irin farin ciki, yana taimakawa wajen kai building muscles ɗinka, yana taimakawa wajen heart ɗinka kar ta samu matsala. Shi kanshi sugar ɗin da muke magana, in har za ka yi exercise shi ma zai taimaka ma. Akwai abubuwa da yawa wanda za ka ga exercise yana taimakawa. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Dr. Abdulrafiq Salisu daga asibitin ƙashi na Dala. Yau za mu yi magana akan exercise. Idan aka ce exercise, wani abu ne wanda aka is program, an tsara shi, sannan kuma bayan tsara shi da aka yi akwai abubuwa da suka ƙunsa a ciki. Akwai lokaci, akwai iya tsananin da ya kamata a yi shi, sannan kuma akwai adadi da ya kamata a yi shi. Sannan kai kanka sai an tabbatar da cewa za ka yi yin exercise ɗin ko ba za ka yi ba. So shi wannan exercise ya danganta, akwai exercise da ake ba marasa lafiya, akwai exercise wanda ni da kai ko mutanen gari za su iya zuwa su yi. Kawai mutum ya ɗauki takalmin shi ya fita, wanda shi ne ba a buƙata. Me ya kamata in yi kafin in je in fara exercise? Misali, yau na zo na daɗe ban yi exercise ba, ya ya kamata in yi shi? Za ka je ka nemi masana. Lokacin da ka nemi masana, za su zo su ce maka okay, akwai abin da ake kira assessment. Kafin ka fara wannan exercise za a yi assessing ɗinka. Yawanci za ka ga wasu suna da hawan jini, wasu suna da ciwon suga, ko kuma wasu cututtukan daban-daban wanda za su iya kawo maka matsala lokacin da kake exercise. So a lokacin da ka zo aka yi assessing, aka tabbatar da cewa baka da shi, so sai a yi programming, sai a ce okay, daga nan zuwa waje kaza za ka yi, misali minti 5 zuwa minti dawowa shine abin da zan yi. Sannan kuma ga irin kalan shi kanshi, gudu zan yi, a sauri zan yi, sassarfa zan yi, ko wani abun ma ya kamata a ciki. So shi ma yana ɗaya daga ciki. Sannan shi kanshi exercise ɗin da za ka yi ya danganta, akwai abubuwa guda uku da ake dubawa kafin ka fara exercise. Na farko, idan za ka yi exercise ɗin, akwai abin da ake kira warm up. Lokacin da zan fara exercise ɗin, ai jikina bai san zan yi wannan training ba. Amma idan na fara motsawa kaɗan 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 kaɗan, so kaga jikina ya san cewa zan yi exercise. So sai kuma abin da ake kira normal exercise da za ka yi. So shi wannan farko da za ka fara tabbatar wa jikinka cewa zan fara exercise, yana ɗauke da kusan kaso 20 zuwa kaso 30 na shi wannan normal exercise ɗin da za ka yi. Misali, idan exercise ɗin da zan yi gudu ne, sai zamto cewa wannan warm up ɗin da zan yi zai ɗauki kamar ɗan sassarfa. Ta misali, zan yi gudun exercise na minti 30, sai zama sassarfan bai wuce na minti 5 zan yi ba, wanda kaga na tabbatar wa jikina cewa ga abin da zan yi. So idan na gama wannan, next kuma shine zan yi normal exercise. So shi wannan normal exercise ɗin shine continuation na wannan da ka fara na warm up ɗin, sai ka ci gaba da yi. Zan ci gaba da gudu. So lokacin da na yi gudun kuma ba lokaci ɗaya ake tsayawa ba. Shi yasa ka ji mutum ya ce ai za ka ji an ce wane ya fara gudu kawai ya zo ya rasu, ko ya yi wani abu, ko kuma ya yi collapse ko wani abu, ko ya yi fainting. So shi kanshi a lokacin da kake exercise ɗin akwai canje-canje da suke faruwa sosai a jikin ɗan adam. Jini ana hana shi wani ɓangare don a kawo shi lokacin da misali naman suke motsawa, ko a hana shi daga ɓangaren ciki, ko a hana shi daga ɓangaren kai, ko a hana shi haka don a kawo masu kansu namominka yadda za su yi exercise ɗin. So lokacin da kake exercise, misali akwai bugun zuciya da ake samu. Zuciya ta buga, jini ya tafi, sannan kuma tana expecting lokacin da ta buga kuma jini ya sake dawowa. So idan lokacin da ka fara exercise ɗin kana gudu kawai sai zuciyan ta buga jinin, kafin ya dawo kawai sai ka tsaya. So ka ga jinin da ya tafi ba shi ya dawo ma zuciya ba. Nan da nan sai ka ji an ce mutum ai yayi collapse. So shi yasa wannan stage na uku yake da amfani. Lokacin da nake exercise, zan yi exercise na awa 1 misali, ko na minti 30 na fara misali, na yi minti 5 warm up, sannan misali minti 20 ɗin ko kuma minti 19 ko 18, sai ya zamto cewa zan yi normal exercise. Minti 2n ƙarshe ko minti 5 ɗin ƙarshe sai ya zama zan yi kamar irin wancan wanda na fara, a hankali a hankali zan dinga ragewa. Wannan ragewan da nake yi, ina ragewa a hankali a hankali, sai ya zamto cewa zuciya ta bugunta yana raguwa, yana raguwa a hankali a hankali har sai ya saba, sai ya zamto cewa zan iya tsayawa ba tare da matsala ba. Kawai mutum za ka ga ya je ya fara ƙwallo, wanda kamar yadda na ce gaskiya bai kamata ba. Idan za ka yi, dole ka yi training misali jikinka da zuciyanka gaba ɗaya ta yadda za a yi.
Shine za ka ga misali kamar yadda nace, wani ya je kawai ya fara exercise ya faɗi ya mutu. Akwai wanda na gani kwanaki, na je irin ɗan kallon ƙwallo zan wuce, ana ball ɗin nan, ya faɗi ya ji ciwo. To kawai ya sai ka ji wani ya kama hannu kawai ya ja, ai shikenan, ka take kawai ka ci gaba. Wanda kuma ba haka ba ne ba. Idan mutum yana exercise, idan kai overstress misali joint ko wani naman ka, aka samu cramp ko kuma naman ya zama cewa ya juya, wanda aka yi an ce an samu muscle pull ko wani abu. Wani sa'i simple procedure ne kai relaxing muscle, amma wani sai je ta duka, wani ya ja wani abu nan, wanda kuma ya kamata a ce an wayar ma da mutane kai. Wannan shi zai taimaka wajen cewa in Allah da mun rage samun matsaloli da muke samu, wanda kuma yake affecting ɗin mutanenmu, wanda aka ga mutum yana son ya fita ƙasar waje amma yana da ciwo kaza kaza. Saboda me? Akwai accumulated effect na wannan ciwukan da ya tara a hankali a hankali, wanda ma bai kamata a ce ya same su ba, amma ƙarshe ya same su. Yadda mutum zai ɗauki takalmin shi kawai ya ci ko ya sa irin tracksuit ɗin nan da ake cewa kawai ka tafi gym. Eh to, gaskiya akwai matsaloli da yawa ta ɓangaren wannan, saboda 'yan kasuwanmu yawanci kawai wani za ka ga ya buɗe kawai ya ɗan samu kuɗi ya buɗe inda za a zo ana motsa jiki. Wani ma in ka je sai ka ga cewa babu tagogin da ya kamata, ko kuma ka ga su kansu abubuwan da ake amfani da su. So gaskiya shi ma yana da damuwa. Na farko, a shawarance hukuma ya kamata ma ta shigo ciki. A ƙa'idance, idan har za ka gina gym, akwai abubuwa da ya kamata a duba. Shin an sahale ma ma ka yi? Idan har an sahale ma ka yi, so wane matakai ya kamata a ce ka iya ɗaukawa wanda cewa mutanenka da za su zo ka taimaka musu ne, ba kuma ka illata su ba? Misali, idan ka shigo gym za ka ga cewa kana shigowa sai ka ga ai wani irin mataki inda za ka taka ka hau ma za ka ga irin kamar bene ne misali. Kaga wanda ba haka ba ne. Idan ka samu misali emergency wanda za ka iya saukowa da mutum, ko kuma ana buƙatar mutum ya yi collapsing, za a sa shi, za a ɗora shi akan wheelchair, to a lokacin ya za ka yi? To kaga ta farko na farko ma yadda aka gina wajen shi kanshi ya kamata a ce an duba. Ko kuma ka shiga wuri sai ka ga cewa ƙila ka ga taga ce ƙarama, ko kuma wani ma sai ka ga babu, wai sai a ce ai idan aka ga kana gumi a wai shine wai abin da ya kamata, wanda ko ba haka ba ne ba. Ana buƙatar ventilation, ya zamto cewa babu matsala na iska da take kake shaƙa da wadda kake samu take shiga da kuma wadda take fita. Sannan ka duba akwai wuraren su kansu da misali equipment ko in ce abubuwan da ake amfani da su, yadda ake ajiye su ɗin. Wani za ka ga cewa misali kana ɗan treadmill ko wani abu, sai ga cewa abubuwan da suke kusa da wajen, misali za ka samu matsala ka iya zamewa ka faɗi, sai ga cewa nan za ka iya buge kai, wani ma sai ga inda tsautsayi ya karye. So kowane abu za ka ga akwai abubuwan da ya kamata a ce ana ajiyewa. To amma me, sai idan da manya ko kuma akwai wanda suka san abun ya kamata a ce sun ba da shawara sai ka gani. Sannan kuma sai ka ga idan misali mutum yana da ciwon suga, yana da hawan jini, idan har baka yi assessing ba, kai mai gym misali ya zo ya yi collapsing, kaga ƙarshe ka ɓata kasuwancinka, wanda kuma bai kamata ba. Shi ma ya kamata a ce an duba. Ina jan hankalin mutane gaskiya, shi exercise abu ne wanda ya kamata a ce ana yi, kuma yana da amfani a jikin mutum. In ka duba a jikin ɗan adam, kusan babu inda za a ce exercise baya taimakawa. Idan ka ɗauki misali shi kanshi farin ciki, shi kanshi exercise yana sa ka irin farin ciki, yana taimakawa wajen kai building muscles ɗinka, yana taimakawa wajen heart ɗinka kar ta samu matsala. Shi kanshi sugar ɗin da muke magana, in har za ka yi exercise shi ma zai taimaka ma. Akwai abubuwa da yawa wanda za ka ga exercise yana taimakawa. Hawan jini, kana da hawan jini, akwai shi kanshi exercise za a baka wanda jininka ya ragu. Akwai misali wanda suka girma, akwai wanda suke da osteoporosis, akwai exercise da su ma zai taimaka musu, wanda zai a hankali a hankali za ka ga cewa ƙashin nasu ya ƙara ƙwari. So amma me ya za ka yi exercise ɗin shine sai ka nemi masana, wanda ka ga abun yana da amfani. Idan ka je ka yi ba tare da abin da masana suka ce ba, ana iya samun damuwa. Amma idan ka zo aka baka shawara, so wannan abin zai taimaka maka in Allah da sai ka ga cewa mun gudu tare mun tsira tare. Amma exercise abu ne mai mahimmanci wanda kuma ya kamata a ce kowa ya duƙufa wajen yin shi. Alhamdulillah.